الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna muku barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, a inda muke kasancewa tare da babban bakonmu kuma babban malaminmu a wannan zaure domin a amsa tambayoyi da kuma warware shubuhohi da kuma ishkaloli waɗanda wasu daga cikin waɗanda suke wajen wannan mazhabin na Ahlul Baiti suke bijiro da ita ga waɗanda suke ma'abotinta da kuma ita kanta shi'ancin. Kamar kullum kuma kamar yadda kowa ya sani, babban bakonmu kuma malaminmu a wannan zama shine Samahatu Sheikh Nuhu Abdallah Nuhu. Allah gafarta malam, mana muku barka da zuwa.
Barkan ku dai, Samahatu Dr. Sannu.
To Allah gafarta malam, a yau shubuhanmu ko abin da muke so malam ya mana bayani ko ya mana ƙarin haske shine game da waɗansu mutane daga cikin musulmi, a lokacin tattaunawar ku ta munazara in ta haɗa ku da su, sai su riƙa ce maka a ina aka faɗa haka cikin Ƙur'ani? Kamar misali mas'alan imamanci na Imamu Ali, in kuna magana da su sai su ce ka tabbatar musu da imamancin Imamu Ali alaihi salam cikin Ƙur'ani ko abin da ya kama da haka. Da kuma irin waɗanda za ku gansu waɗanda ake ce ma Ƙur'aniyun, suka ce su waɗanda suke cewa su ba su yarda da hadisai wacewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba, su kawai abin da suka fi karkata zuwa gare shi shine Alƙur'ani. To akar makalla, me za ku ce game da irin waɗannan masu wannan ra'ayi?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين.
Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa
Wannan ɓangarori da Maulana kuka yi magana a kansu, ɓangare na farko masu ainihin kamar yadda kuka ishara, ana magana ko munazara ko tattauna na neman dalili, in ka ce musu an ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, sai su ce a ina kaza, kawo min dalili a Alƙur'ani. Ko kuma ana kamar yadda kuka ba da misali na ma matsala ta imamanci, ce a ina aka ce imamancin Imama ala Alƙur'ani? A ina aka ce kaza a Alƙur'ani? A ina aka ce al-Imamu Sadiq a Alƙur'ani? Ko abin da a ina aka ce da khalifofi na manzo Allah Alƙur'ani, da abin da ya kama da wannan. Da kuma ɓangare na biyu, masu cewa su ba ruwansu da ainihin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɓangare na farko, Maulana, su za mu fara magana akan su, duk da dai amsa ɗaya duk za ta iya tattare su. Amma bil akhas ɓangare na farko, masu neman lallai komai sai an kawo masa shi Alqur'ani, me yasa, a ina aka ce al-Imamu ala Alqur'ani shine khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Da farko, kafin fara ba da amsa, kamar yadda kuka taɓa wannan matsala ta imamanci, na farko mu ba ma itikadi cewa akwai sunan Imamu ala Alqur'ani alaihi salam. Babu ma itikadi cewa akwai sunan shi Alqur'ani. Na'am, akwai ishara da sifa da aka ambata da suke nuni zuwa ga al-Imam Ali da sauran ma a'imma baki ɗaya. Ma'ana asali na matsalar imama da khilafa akwai ta Alqur'ani, akwai ayoyi da suke tabbatar da khilafa. Amma misdaki waye imami, waye khalifa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna cewa menene? A koma sunna ta manzo Allah. To a nan rigimar take, in ka kawo mai hadisi ka ce ga inda annabi ya ce khalifofi a bayansa 12, ko ga hadisin Ghadir, ko ga hadisin ainihin hadisul ɗaya, ko ga ainihin hadisul manzila, ko abin da ya kamata ce a ina muna so kawo mana Alqur'ani a inda manzo Allah ya ce A inda Allah ya ce khalifa a bayansa shine Ali.
Ka ba mu aya.
To akwai matsala ta imama, al-imamatul amma alqur'ani, sannan kuma al-imamatul khassa, ma'ana imamanci da yake bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da khalifanci a bayan sa akwai a sunna ta manzo Allah. Kuma kamar yadda muka sani, masdari na shari'ar musulunci ba wai iya Alqur'ani ba ne, akwai sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan akwai ainihin sannan Qur'ani shi kanshi. Mu a wajen mu, kamar yadda ya zama wajibi riko da Alqur'ani, haka ya zama wajibi riko da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ainihin wannan akwai ɗaya daga cikin malaman Ahlus sunna da kusan za mu yi musu raddi da shi, wanda ya yi kusan magana akan wannan matsala, ya yi raddi a cikin wannan matsala. Akwai wani littafi da ya kawo wannan matsala, shine Al-Barbahari. Akwai littafinsa Abu Muhammad Al-Hassan ibn Ali Al-Barbahari, wanda ya yi wafati ko a shekara ta 329, a cikin littafinsa Sharhu Sunna, ya yi Sharhu Sunna shafi na 119, akwai magana da yake akan wannan matsala, irin waɗannan mutane. Me yake cewa Maulana? Yake cewa: wa idza sami'ta rajula ta'tihi bil athari fala yuriduhu wa yuridu al-qur'ana fala tashukku annahu qad ihtawa zandaqata min zandaqa fa qum min indihi wada'a. Haka ne wannan ibara Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali Al-Barbahari yake cewa malamin sunna ne, a cikin littafin Sharh Sunna me yake cewa Maulana?
Malamin sunna ne ba malamin shi'a ba.
Yake cewa idan ka ga mutum kana zuwan masa ainihin da asar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a hadis na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana baya son, yana cewa Qur'ani, kamun Qur'ani, kamar yadda muke gani a zamanin mu, kamun dalili kaza a cikin Alqur'ani.
Sallallahu alaihi wa alihi. Kana ba shi Kana ba shi dalilin hujja.
Yake cewa menene? Yake cewa to kar ma kai kokonto cewa wannan zindiki a tattare yake da zanda.
Subhanallah.
Yake cewa malamin Barbahari yake cewa kama tashi daga inda yake ka ƙyale shi, zindiki ne kawai.
Tunda malamin sunna ne. Zindiki ne kawai.
Duk wanda kaga kana kafa mai da sunna ta manzo Allah yana kawo min Qur'ani, yake cewa kar ma kai wani bata wa kanka lokaci kai kokonto, yake cewa tashi ka bashi guri, zindiki ne.
Wato matsa ma ka ba shi guri.
Wannan shine abin da ya faɗa da irin waɗannan mutane, kuma malamin sunna ne ba ɗan shi'a ba. Wannan kuma kamar yadda muka faɗa, wajabcin riko da sunna da kuma wajabcin ainihin riko da alƙur'ani duk abu ɗaya ne. Sawa'un Allah ya faɗa abu a cikin alƙur'ani ya ce kaza, misali ya ce Ali shine khalifa, ko a sunna ta manzo Allah ya zo, abu ne duk ɗaya, duk abu ɗaya, saboda Allah ya yi umarni da wajabcin bin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa akwai hadisi da ainihin ruwayar ta zo daga Musnad Ahmad da Abu Dauda ma ya kawo ta a cikin sunan nashi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, hadisi mai tsayi, yake cewa ala inni utitul kitabu wa mithluhu ma'a.
Allahu Akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake alihi wa sallama yake cewa ku faɗaka, haƙiƙa an bani alqur'ani, Allah ya bani alqur'ani, ya mun wahayi na alqur'ani da kwatankwacin alqur'ani a tare da shi, shine sunna tashi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wato ba sa rabuwa.
Ba sa rabuwa da sunna ta manzo Allah. Ma'ana Allah ya mun wahayi, kuma wahayi na baɗini, wahayi da yake tafsiri da bayani na alqur'ani.
Na Alƙur'ani.
Sawa'un alqur'ani akai bayani, sawa'un a sunna ta manzo Allah, sawa'un abin da na faɗa akai bayani babu alqur'ani, duk abu ɗaya, an bani kwatankwacin alqur'ani. Wannan shine abin da ya zo a ciki.
Wato ba zai yi ka ce ka riƙo da Alƙur'ani ba ka bar sunna na ma'aiki, ko ka riƙo da sunna ka bar Alƙur'ani.
Wannan yana nuni da wajabci na riko da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ta inganta da kafa dalili da ita. Ba wai sai iya Qur'ani ba za a ce lallai sai da Qur'ani komai sai an yi, saboda ko hukunce hukuncen shari'a da'ima muna nuni gaba ɗaya ma'amaloli da ibadoji, za mu ga Allah subhanahu wataala bai yi tafsirin sa a cikin Alqur'ani ba, sai ka koma ainihin cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama zaka ga ainihin tafasil, bayanai a ciki. Amma umumat Alqur'ani da'iman yake bayarwa, yana ba da abubuwan da suke kunshe komai. Ragowar bayani kuma mu koma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Shi yasa Barbahari ya ce duk wanda ka kawo mai sunna, ka kawo mai afar, ya ce ma kaza, ya ce a'a Qur'ani nake so, yake cewa zindiki ne.
Allahu Akbar.
Ba ɗan shi'a ba ne suka faɗa.
Na'am.
Kuma ainihin akwai ayoyi da yawa da suke nuni ga wajabci na riƙo sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Sannan daga ciki, sannan ɓangare na biyu, su kuma masu iya dogaro da iya alqur'ani, su ma za su shiga wannan magana ta Barbahari.
Na'am. Wato shi ma duk ta gewaye su.
Eh, sannan kuma in ka ce Qur'ani, to tawo mu tafi alqur'ani. Qur'ani take so, zo mu tafi alqur'ani. Shi wannan da yake cewa ba ruwan shi da sunna, me alqur'ani yake faɗa akan riko da sunna ta manzo Allah? Me alqur'ani yake faɗa akan wajabcin bin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin sunnarsa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba lallai sai abin da ya zo a cikin alqur'ani ba. Idan muka koma cikin suratul Nahl, za mu ga inna Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim la'allahum yatafakkaru.
Allahu Akbar.
Allah yake cewa mun saukan maka da abin ambato, shine alqur'ani, dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukan musu. Ka bayyana, mun saukan maka da alqur'ani, kai kuma me yasa muka sauka? Dan ka bayyana wa mutane abin da aka sauka musu.
Wannan ta alamun ta'liliya ce.
Eh, ahsantum, ta'lili ne wannan. Ko su mutane sa yi kasance masu tunani. Ma'ana in muka sauka maka da alqur'ani, kai kuma za ka bayyana musu.
Na'am.
Kaga bayyana wanda zai dole menene abubuwa ne abin da ba su a cikin alqur'ani, wani wahayi da ake mai da baɗini da shi zai bayyana.
Na'am.
Wannan kenan. Kaga a nan alqur'ani da kansa yana umarni da wajabcin riƙo da sunna ta manzon Allah.
Tabbas wannan haka.
Sannan akwai wanda Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo a cikin suratul Hashr, yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab.
Allah. Allahu Akbar.
Yake cewa duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo muku da shi, ku yi riko da shi. Sannan duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku bar shi, ku bar shi. Eh, sannan duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku bar shi, ku bar shi. Ku ji tsoron Allah, domin Allah subhanahu wata'ala mai tsananin ukuba ne.
Ba tare da kun keɓance wani abu kun zaɓi wani abu.
Kun zaɓi wani abu kenan. Alƙur'ani yana cewa ku da kuke cewa alƙur'ani, to ga alƙur'ani yana cewa duk abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku zo ku riko da shi, ku riko da shi, da abin da ya ce ku bar shi, ku bar shi. Wannan wasu abubuwan dole sai ta kan sunnar sa za mu san su. Sannan akwai ayar da Allah yake cewa a cikin suratul Najm, wan najmu idha hawa ma dalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa. Wannan suna tabbatar da isma ta manzon Allah, sannan cewa mene da wajabci na riko da sunna ta manzon Allah sallallahu wa ma yantiqu anil hawa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk abin da ya faɗa, duk abin da manzon Allah ya furta shi, to wahayi aka yi masa.
Wahayi. In huwa illa wahyun yuha.
Ai allamahu shadidul quwa. Sannan akwai inda Allah yake faɗa shi ma a cikin Alƙur'ani yake cewa wa atiullaha wa atiur rasula la'allakum turhamun. Ku ba Allah, ku bi manzon Allah, ko ku a jikanku.
Allah.
Shi ma ana akwai wajabci na bin manzon Allah, wajabci na yi manzon Allah da'a, wajabci na yi Allah da'a. Yana nuni ga isma ta manzon Allah da kuma wajabci na bin sa da abin da ya faɗa. To don haka alƙur'anin ko mun koma cikin alƙur'ani, Maulana, za mu ta cin karori da ayoyi da yawa da suke umarni da bin manzon Allah, suke bayyana wajabcin riko da sunnarsa.
Wato idan ma ka gudu, ko da ka dawo gurin Ƙur'anin, Ƙur'anin zai ƙara komar da kai zuwa ga sunna.
Ƙur'anin ma yana nuni da zindiƙanci, akwai zindiƙanci ne yake ƙin bin manzon Allah a wani sashen wasu abubuwa. Kafirci. Ku yi, ku yi.
Ku bari, ku Saboda shi bai magana akan sa ransa.
Ku bari, ku bari, ku bari manzon Allah. Sawa'un ka gani alƙur'ani ko ba gani ba, ai ƙur'ani shi aka ba ya bayyana maka. To don haka cewa nau'i ne na zindiƙanci cewa ya wadatu da alƙur'ani.
Kamar yadda Barbahari yake faɗi.
Eh, kamar yadda ya faɗa yake cewa zindiƙanci ne mutum kana fa ka kawo mai alƙur'ani.
Yaushe ma ka ba shi Ƙur'ani.
To wannan magana duk za ta tattaro waɗannan ɓangarori guda biyu.
Ahsantum,
Wannan shine kusan abin da za mu iya ɗan yin ishara akan wannan matsala.
ahsantum, ahsantum, ala gafarta malam, muna godiya.
Sallallahu ilaikum.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Ya Allah.
To insha Allah masu kallo da masu saurare, a nan za mu dakata a wannan zama namu, sai mu haɗu da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.